Mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke dama al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don wajen magance su. Sunana Saratu M Babaji, a tare da ni akwai bakuwar mu ta musamman da muka saba kawo muku wannan shiri tare. To, Honorable, barkanmu da
To, barkanmu ka dai, barkanmu da sabon shekara, barkanmu da shigowa wannan shiri namu na Ina Muka Dosa.
shigowa. Masha Allah. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine ƙalubalen da marasa aure ke fuskanta da masu rashin aihuwa ke fuskanta a wajen al'umma. To, Honorable, kin ji ƙalubalen da marasa aure wanda Allah bai kawo auren ba da wanda Allah bai kawo haihuwar ba suke fuskanta a wajen al'umma. Za ki iya kawo mana wasu irin ƙalubale suke fuskanta?
Eh to, na farko bari mu fara da auren kafin aihuwa.
Eh.
Shi aure nufi ne na Allah, kuma aure yana da lokaci.
Mm.
Yawanci a ce mutum bai samu aure da wuri ba, akwai abubuwa guda biyu. Na farko akwai kadara ta Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda yake sa mutumin nan ba zai yi aure da wuri ba.
Mm.
Na biyu kuma da kai ra'ayinka. Me ra'ayinka? Na farko mai ruwan ido a ɓangaren mata da maza.
Mm. Da maza.
Idan namiji ya ga wannan mata ya ce yana so, mata ma ta ga wannan ta ce tana so, to shi ma yakan kawo jinkirin rashin yin aure da wuri.
Mm. Eh.
Wani kuma tunaninsa a auren ma cewa waye ya kamata in aura. Ka kin ga wata mata a rayuwarta ta duniya tana son namiji mai kyau, to duk wanda suke zuwa gurinta in ba masu kyan halitta ko kuma kyan fuska da shauransu ba, sai ta ji ba ta so. Wani ko namiji a duniyan nan, mace duk muninta idan fara ce yana so, wata kuma duk muninta idan bakar mace ce sai ya ji shi ra'ayinsa.
Mm.
To in bai samu wannan waɗanda ya suka zo shi ita yayi mata ra'ayinta ko kuma ra'ayinta, to sai a yi ta ja har a kai step 1, step 2.
Ta mishi. Ya zo daidai da ra'ayinta.
Kin gani kamar mace ana raba ta gida uku ne.
Mm.
Na farko daga lokacin da ta kai 14, 16, 17, 18 years za ta fara samun manema.
Ita.
Wata kuma a 18, 19, 20, 20, 22 za ta samu manema.
Mm.
Wata kuma daga 22 zuwa 26 za ta samu. Wata kuma har za ta kai shekara 28. To daga nan za ka ga sun yanke kafa. Saboda duk masu zuwa gurinta ɗin wasu masu yaudara ne, wasu kuma ita bata ba su mata ba. Kuma wasu tunaninta sai ta ce a'a ba yanzu ba, ai right man bai zo ba, right why right man ɗin?
Mr. Right. Babu Mr. Right kuma a duniyan nan.
Babu, babu ke dai ehe.
Dole in ma kina tunanin.
To haka zalika ko mace namiji ne idan ya ga wata matan ta yi mishi, in an za magana sai ya ce shi ya fasa. Kamar yadda macen take da wannan system ɗin, haka shi ma zalika namiji yana. To wannan matsalolin da za su samu idan ba su yi auren ba shine yawan tambaya.
Mm.
Yawan tambaya daga abokanai, 'yan uwa da mutanen gari.
Mm.
Tambayan nan shine especially ta ɓangaren gara ma namiji za a ce yana nema ne, a'a ba yi da abin da zai yi auren, ko kuma a'a ai yana duba wacce ya dace ya kawo. Ita kuma mace ba a bata wannan dam ɗin.
Mm.
Abin da ake bata kawai ki kawo miji, wa za ki kawo?
Mm.
Idan bata samu wanda tunaninsu da hankalinsu ya zo ɗaya ba, to kin ga in ta yi ma auren za ta yi auren ba tana so ba, kuma za ta yi auren ko oho.
Bai zo ɗaya ba.
A yawan tambayan da ake wa mata da mazan cewa ke har yanzu ba ke aure ba, za ta iya kawo wrong person.
Eh, ko yaushe za ki yi aure? Sosai.
Saboda me? Saboda she's eager, tana sauri ta yi auren.
A ce ta yi auren. Eh.
Wata kuma a cewa ta yi auren, ta ga ƙawarta ta yi, ɗaya ƙawarta ta yi, a cikin fage in su bakwai ne, mutum huɗu sun yi aure, saura su uku, ana na ɗaya ta samu, saura su biyu. To wa'annan guda biyu za su fara competition. Ni ne zan riga auren ko kuma ita ɗaya ƙawatawa.
Ko ita.
To a wannan lokacin da za su yi wannan abu, za ta iya samo mijin da bai kamata ba, kuma a wannan lokacin magana za su yi mata yawa cewa ai ke ba ke aure ba, ga ƙawarki ta aure har ta wannan ma 'ya'yanta uku, me ya hana ki aure?
Mm.
To wannan surutu zai sa wannan abin ya kama ta har ki ga mace in ta taso da jiki da kyau da waye, za ki ga ta koma baya.
Duk sai ta lalace.
Za ki duba ki ga matar da ba ta yi aure da wuri ba da wacce ta yi aure, a yanayin jikinsu ma akwai bambanci. Saboda matar da ta yi aure a lokacin da ya kamata kuma ta samu abin da take so ya kamata, za ki ga ta canja, za ta yi kyau, za ta ƙara girma da shauransu.
Sosai. Mm. Ta ɗan yi jiki.
Matar kuma da bata samu wannan Aure a wannan lokacin ba, za ki ga ta motse a cikin ƙawaye ma, za ki ganta ba ta da walwala sosai saboda yawan surutu da za a musu, da su kansu a cikin zuciyarsu za su ga kamar sun shiga wani yanayi ne da kamar ba a son su ko kuma an ƙi su.
Eh. Eh. Ko ana tsangwamar su.
Shi kuma namiji idan mai tafiye-tafiye ne ya je nan, sai ya ce kai har yanzu ba za ka yi aure ba sai ka zama tuzuru ne ake cewa ko me?
Tuzuru.
Eh, sai ka zama tuzuru, ko kuma wallahi in ka zo ko ma yar waye za mu haɗa ka da shi.
Za mu ɗauka mu baka.
Shi zai kawo. To a wani lokacin zai fara tunani, to yaushe zan yi aure? Shin zan yi aure? Shin ba zan yi ba? Especially kuma namijin da bayi da sa'a. Me namijin da bayi da sa'a? Kaga wannan mata kana so, ka je gidansu, ka kuma ka zo da niyyar zaka aure ta ne fa, ita kuma ashe a lokacin akwai wani wanda yake son ta zai aure ta, sai ka ji ta yi aure. Haka zalika ya ƙara zuwa gurin wani, haka zai fara tunani, zai fara shiga wannan damuwan cewa shin ni ko zan yi aure?
Ce anya kuwa?
Sai ya dinga tambaya abu, dan Allah ba ni da kyau ne? Shi kanshi namijin zai tambayi abokanansa, shin ba ni da me matsala ta?
Me matsala ta? Eh.
Me yasa mata ba sa so na? Kuma ga ni ina da abun duniyan da zan iya to duba To na farko akwai kadara, na biyu kuma akwai ra'ayi, na uku na uku kuma akwai baki.
Riƙe ko mata nawa ne? Ra'ayi. Ka ce sai kai kaza, sai kaza.
Kin san shi baki ma yana hana aure. Me idan yawaita kici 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 akan especially mace, to wannan yawan ƙananun maganan nan haka zai kai abin zai lalata mata yanayin
Haka ne, tun da kika duba, honorable, ko a shari'ance ai akwai kambun baka.
Zai lalata mata yanayin rayuwarta a wannan lokaci. Za a ce ko wani ya zo fa a satin zai aure ta, fi sabilillah, za a ce kai da Allah ba auren ka za ta yi ba, ai wannan ta saba, sai dai wannan ya zo ya tafi.
Ba auren ka za ta yi ba. Eh.
To shi kuma zai ji tsoro, sai ya koma baya. Idan haka talika namiji ne, shi ma za ce wannan mayaudari ai ya saba, ya nemi yar gidan wane ma.
Ba aurenta zai yi ba, eh. Ku raba 'yarku da shi.
To kin ga daga lokacin sai a samu yarinyar da ya zo nema zuciyan cewa ita ma sai ta ja baya da shi.
Ba auren zai ba.
Yauwa, to abin da yake kawo wannan matsalar. Sai kuma mu dawo ɓangaren rashin haihuwa a gidan aure. Idan mace ta yi aure, at least ta kai shekara 2, shekara 3 bata samu ba, na farko iyayenta su za su fara shiga damuwa, especially ma'aifiyarta. Ko da bata fito ta faɗa ba, za ta fara tunanin, to yarinyar nan ko mai haihuwa ce? Yarinyar nan ko za ta haihu? A'a, kaza kaza. Za ta fara wannan tunani. Na biyu kuma mijin zai, idan shi mai ra'ayin son a haihu masa, zai ce ke har yanzu idan fa baki aure baki haihu mun ba, zan ƙara aure.
Zan ƙara aure.
Shi yasa yawancin idan aka samu irin wannan matsala, especially a gurin mace ko namiji ya fuskanci cewa bai taɓa, the first thing kawai mutum abin da zai yanke shawarar shi, ya je ya ga likitan da ya kamata, ya tabbatar cewa shi yana da lafiya, yana mai lafiya.
Lafiyarsa ƙalau, matan na da lafiya.
To idan suna da shi, sai a sa ma Allah ido a ga abin da Allah zai yi.
Allah zai yi.
Na biyu kuma idan har rashin aihuwan ya zo, surutu zai taso. Idan daga mace ne, ba a gane cewa mace ce take da damuwa ba ko kuma namiji ne yake damuwa.
Namiji.
The next thing kawai ta ɓangaren mata ita za su fara jin ƙananun maganganu daga ɓangaren mijin cewa ai kai ka auri juya, wannan mata in ba za ta haihu ba gara fa ehin ka san shi aihuwa yana da lokaci, idan lokacin ya wuce fa shikenan zaka zo ka tsufa.
Ka auro wata tun da wuri. Eh, girma kake yi fa.
Girma kake. To surutu da wannan shine zai sa ma ma'aurata damuwa a cikin zuciyarsu, su ga suna neman aihuwan nan by hook by crook. Kin ga a da, a zamanin iyaye da kakanni, su ma suna da yanayin da wannan lokaci da idan suka kai mace bata aihu ba, za ka ga an fara neman mata maganin gargajiya, ba a damu ma da aje asibiti ba, kuma ba a damu ma a ce shi ne da damuwa ba.
Magani, eh. A je asibiti ba.
Duk yawancin rashin aihuwa yana faɗawa akan mace.
Ko eh. Ana ɗora mace ne.
Ba a san cewa yawancin rashin aihuwa wani lokaci ga ɗa namiji, wani lokaci ga 'ya mace. Amma saboda yanayin halitta irin tamu shine aka ɗauki dukkan matsalolin aihuwa aka ɗora ma ita matan.
Aka ɗora a mace.
Kaman yanzu mace an aure ta, zuwa ɗan wani lokaci mace tana nan tana nan bata samu ciki ba, za a fara tunanin cewa me yasa bata je samu ciki ba, a'a a nemi magani. In Allah ma ya taimake ta, ita matar da aka aura, iyayen mijin suna so, especially ma'aifiyar shi, da posting ita za ta fara tunanin cewa wance ko za mu je asibiti, ko kuma wance bari idan zan nemo miki magani zan kawo miki ki gwada. Ba ta yi tunanin ɗanta ba ko shi ne da damuwa.
Ɗanta ba ne.
To yanzu kin ga da yake zamani ma ya canja, idan har aka yi haka zai kasance to za su je asibiti su yi a yi gwaje-gwaje.
A yi gwaje-gwaje.
Idan matan ba ta da damuwa, to in namijin ne da damuwa, za a ce to ga damuwanka, amma ka sha magani kaza. Ita ma idan ita ne ya ce ka sha, idan babu ma kwata-kwata.
Mm.
Yanzu dai akwai system ɗin da suke shine IVF.
Mm, mm.
Za su iya zuwa su yi IVF ɗinsu, Allah ya sa sai su samu. Akwai waɗanda kwata-kwata a rayuwarsu ta duniya ba su taɓa haihuwa ba, za su je su yi IVF ɗin. Idan suka je suka yi IVF ɗin suka samu abin da ake so, the next thing kuma za ki ga sun ƙara conceive, za su samu ciki nasu ba wai tare da an yi musu IVF ba.
Mm. Mm. An samu an musu insemination artificially ba.
Yawancin abin da yake kawo haka damuwa ga ma'auratan, an fi danganta shi ga 'ya mace, saboda me? Ana ganin ai aihuwa na hannun mace ne, kuma aihuwa ba a hannun mace take ba, aihuwa na hannun namiji.
Mm. Hannun Allah ne. Allah ma.
Yanayin aihuwan namiji shi yake ba da aihuwa, ba mace ba.
Mhm.
Mace ba ta ba da haihuwa, saboda me? Idan babu namijin, matan ba za ta taɓa haihuwa ba. Haka zalika shi ma idan ba matan, shi ma ba zai taɓa samun haihuwa ba.
In babu mace,
Amma duka ƙarfin haihuwa yana gurin ɗa namiji ne, kuma karɓan cikin da renon cikin da amincewar cikin ya zauna a jikin mace, a jikin mutum, yana hannun mace ne.
kan namiji. Yana hannun mace. Yana hannun mace.
Yawwa.
To mu koma baya, Honorable.
Yawwa.
Duba da za ki ga wasu iyayen sai su ce sai yarinya ta gama jami'a. Kin gane? Sannan su mata aure. Ko a ce sai yaro ya gama jami'a shi ma ya samu aikin yi.
Aiki.
Iyayen kuma ba sa la'akari da cewa yaran nan fa su ma suna da lafiya, suna da ƙarfin sha'awa kamar yadda mu iyayen muke da shi. Sai iyayen mu mu sa son zuciya na sai 'ya'yanmu sun kai matakin da mu muke so su su kai.
To kamar yanzu ga ɓangaren mata,
Mm.
zan fara da ɓangaren mace kafin in dawo ɓangaren namiji. Ɓangaren mace, ita mace tana da lokaci. Duk yadda ta yi da rayuwarta ta duniya, akwai lokacin aure a tattare da ita. Akwai lokacin kuma aihuwa a tattare da ita. Maganan makaranta ga mace, za ki iya yin makaranta har fiye da inda tunanin wani zai kai, saboda menene?
Mm.
Idan mace ta fara a shekarunta na farko shine 13 zuwa 18, daga 18 ɗin nan ana nan an gama secondary school, kafin a samu jami'a ma a ce an ƙara shekara ɗaya, wasu ma har shekara 2 kina nan a cikin gida.
Mm.
Na uku har kika kai ma maybe ko 20, 21 years baki aure ba, kika zo kika samu jami'a. A taƙaice daga lokacin kika samu jami'a zuwa lokacin da zaki gama, ko a ce kin yi NYSC, zaki kai zuwa shekara 28 zuwa 29 ma zan ce, kafin ki samu auren ma zai kai 30.
Mm.
To a wannan lokaci duk wata sha'awarki da wani tunaninki ya riga ya zuba. Kuma in aka shiga auren, expectation ɗinki a zamantakewa na aure yawancin da an dangana shi da sex ya fi komai fiye da rayuwar cikin rayuwar auren duka an dangana shi da tashi akan sex.
Mm, auren. An ta'allaka ta da sex, eh.
To ke kuma a wannan lokacin wahalar makaranta da wani damuwa da kike samu a cikin duk wannan system naki zai low.
Mm. Mm, dole ya ƙasa.
Ba za ki samu abin da kike so ba, shi ma mijin ba zai samu abin da kike saboda yanayi. A yadda na duba shine idan har Allah ya sa mace ta samu miji immediately, ko da ta gama secondary school ne, a aurar da ita. Idan iyayen suna son yarinya ta yi karatu, ai za su zauna a teburin sasanci ne.
Mm. Yi karatun. Mm.
Ai shi aure is for life. Ana yin aure ne don rayuwa. Kina da dama a matsayinka na iyayen yarinya, ko mace ko namiji, a zo a zauna. To ni fa wane ya zo ya ga yarinya yana so, amma daman ina so yarinya na ta makaranta, amma abin da nake so mu zauna da waliyin shi da waliyin ita yarinyar da za a aure da iyayenta, wannan a zauna kamar wani inner caucus room su kaɗai ba tare da an kawo wasu third party ba.
Mm, su ya su, eh, eh.
Ya zama cewa iyayen da miji da yarinya su yi dialogue. To ni yarinya na zan baka, kuma zan baka ka aure ta, amma ina son ta yi makaranta. Idan Allah ya baka hali, ka sa min hannu akan maganan karatu.
Karatu.
Idan Allah bai baka ba, ni a matsayina na uba, maimakon in batta a waje a yanzu, kuma kai kana son ta za ku yi aure, zan aura maka ita, amma za ta yi karatu.
Ni, eh,
To kin ga idan yaron za su zauna su ma da iyayen shi a lokacin za a yi muhawarar, to me amfanin karatun da za ta yi, me zai benefiting a rayuwarta, me zai benefiting a aurenta, sai a duba me future baban.
eh, eh, da al'umma. Mm.
A'a, ni future na yarinya na ta yi karatu ne don ta zama malama. To kaga an tafi a wannan.
Mm.
Shi ma miji ya san cewa idan ta yi aure za ta zama malama, za ta amfanar da al'umma.
Za ta amfanar da al'umma.
A'a, ni fa yarinya na ina so ta yi journalist ne. To an san ita ma inda ta fuskanta. A ni yarinya na ina son ta yi makaranta, ta yi likitanci ko kuma nurse, ya san inda ta dosa.
Mm. Dosa.
Kaga in abin da zai taimaka a cikin al'umma ne, an ba da dama, amma ba wai a tafi makarantar a je a yi karatun
Mm. Da ba wani amfanar da kai zai yi da al'umma ba.
ba amfanar da al'umma. To ta ɓangaren shi kuma ɗa namiji, a game da karatu ma ɗa namiji yana da kyau kamar yadda yake da kyau ta kowane ɓangaren ɗan adam, especially ta mace da namiji.
Mm.
Shi namiji yakan iya karatu fiye da kike zato. Shi yanzu namiji daga nan zai tashi zai koma wata ƙasar, ya bar Najeriya ya koma wata ƙasar, ya je karatu da neman kuɗinsa, kuma zai yi successfully.
Mm.
Ran da ya dawo gida Najeriya, da next thing, especially ya dawo da abun duniya da ilimin, 'yar maƙota za a bashi, ba kamar mace ba.
Mm.
'Yar maƙota za a bashi ya aura, saboda me? Ya tafi nema ilimi, ya kuma tafi neman arziki, kuma ya samu, za a bashi 'yar maƙota, ba kamar mace da za a batta ta tafi neman ilimi ta je ta dawo.
Abin duniya.
In ba Allah ya taimake ta ko daman ta tafi da mijin a hannunta, an san an gama duk abin da aka yi ta tafi ta, in auren ta dawo zai yi wahala.
Mm. Gaskiya.
Wahalar da zai yi sai a ce ai ta tafi yawon duniya ne, saboda shi yawon duniya da iskanci baya rubutun mutum a cikin goshinsa a ce gashi.
Mm. Eh, goshi.
Shi wannan abu sirri ne na Allah, sai dai yanayi da za a ga mutum shi yanayinsa ya yi shi ai daga ganinsa ehin.
Mm. Musamman in mutum bai kame kanshi ba.
To ehin, kuma ko matan da ta zauna a Najeriya ko a wani ƙasa ta yi karatu, idan ta mutunta kanta, wala kowa zai mutunta ta.
Sosai.
Kuma idan ta mutunta kanta har ta yi karatun, ko da shekara nawa ta yi a neman ilimin, ta je ta dawo, wala za ki ga ana rushing a kanta saboda an san mutuniyar kirki ne.
Mm. Ta tsare mutuncinta.
Da matan da za ki fita kin tafi university, maimakon ki zama kamulalla ki kama kanki, saboda abin da kika je nema shine ilimin, ki je ki samu.
Mm. Ilimin kawai.
Ilimin kawai, sai ki zo ki fanɗare, yau a ganki a nan, gobe a ganki, kuma ma da nature of irin friends
Su ma suna influencing.
da za ki samu a cikin makarantar, ki canja rayuwarki, a ganki a gurin ke ba sai kin faɗa ba. Ki nuna min ƙawarki in gaya miki ko ke waye.
Mm. Wannan karin maganar.
Haka zalika saboda ƙawayenki da za su zo gurinki da irin mu'amala da kike a cikin anguwanku, da rashin mutunta kai da kike, da ɗagawa da kike wajen ke kin shiga university ko wani abubuwa, zai hana ki aure.
To honorable.
Amma ni ina ganin makaranta bai hana mace ta yi aure, sai dai ita da yanayiyarta ya sa ba za ta samu mijin aure ba, saboda me? Idan kika kama, wallahi za a rashin ɗinki. Shi yasa kullum nake faɗa, idan mata suka kama kansu, wallahi bin su za a yi.
Sosai.
Kullum ina faɗa cewa matan aure sun yi ƙaranci, mata sun yi ƙaranci, ba a yarda.
Sosai. Mm. Eh, matan aure.
Sai a ce a ƙarya wannan hajiya ya zaki ki ce ga mata na.
Ga mata nan bila adadin.
A'a, daga nan Unity zuwa Bauchi sai in tara muku tirela.
Eh. Mm.
Amma shin na aure ɗin ne?
Wace ce matar auren nan to honorable?
Ita matar aure shine na farko mai yadda da kadar Allah.
Mm.
Kuma matar aure ita ce matar da bata da son zuciya. Matar aure shine wanda take yin abu domin Allah, wanda take karɓa domin Allah.
Mm. Mm.
Ita matar aure ita ce wanda namiji zai zo gurinta ya ce mata shi yana son ta da aure, kuma a lokacin ta ba shi dama ta ce to ka je gidanmu ka tambayi iyayena.
Ka tambaya.
Amma ba matar da zai zo ya ce ta ce a ba yanzu ba, a za a yi bikin wana, a za to ba mata aure ba ce, a'a ka bari sai zuwa wani lokaci idan har auren ne ya zo kuma ke kin yi niyyar auren shi, the next thing idan ya kawo miki wannan magana, to ka je ka tambaya a gidanmu, an amince maka to shikenan. Kin ga idan magana har ya kai saurayi ko ya tura wakilinsa gurin ma'aifin yarinyan cewa ni na zo nema ma wane na yarka ya ganta yana so, ko kuma shi da kanshi ya je baba ya tsuguna ce na ga wancan ne ina so ka bani dama zo, to kin ga an hau wani step.
Mm. Mm. An san da gaske ne.
Ba sa step na ƙasa, an shiga wani step. To daga nan iyaye sun sani, ya sani, idan ma kwana biyu baban bai gansa ba zai tambaye ki cewa ina wani.
Mm. Wane fa? Eh.
To amma kaga idan duk ba wannan stage ɗin ake ba, za ka ga yawancin ma matan idan saurayi yana neman su ba sa taɓa kawo shi ƙofar gidansu, za su kai shi wani gida Su ce nan ne gidansu.
To fa.
Duk lokacin da zai zo za su zo gurin su tsaya, ko kuma su ce a'a, an aike ni ne, ga ni nan zuwa. Dan ni akwai wacce na taɓa kamawa, unguwarta daban, unguwar da take hira daban.
To.
Gidan da ta nuna shine gidan iyayenta, kuma ba nan ne gidan iyayenta ba. To kaga wannan ba matan aure ba ne.
To me yasa, honorable?
Ƙarya da son zuciya da tunanin cewa akwai wani wanda zai zo wanda zai fi wannan.
Subhanallah.
Shi kuma aure ba haka ba ne. Shi kuma kullum ana cewa namiji ba tukunya ba ne bare ka kwankwasa ka ji mai kwari.
Ƙwanƙwasa ka ji.
Kai dai kawai a zuwan namiji ƙofar gidanku, maganar shi ta farko da ke za ki gane wani irin namiji ne.
Mm. Ina ya dosa. To an kika duba kuma honorable, yaran namu ba wani tantance hakan suke ba, saboda da yawan yaran namu su ma sun sa son zuciya da ƙaryar.
Shi ɗin ne shi ne nace miki son zuciya da ƙarya shi ne yafi komai a cikin al'umman matasan yanzu, da maza da mata. Su kawai damuwarsu cewa ai zan yi aure, ko kuma ga wani saurayi na, a'a ƙawata ta auri wane ya mata abu kaza, ni ma sai mu shi kawai aure kadara kawai, ai ba abin da za a miki a waje shi ne ba cikin gida.
Mm. Shi ne ba. Mm.
Shin kuma namiji da zai nuna miki soyayya a waje, ai ba shi ba ne. Za ki ga ya nuna soyayya fiye da inda kike zato a waje, amma in kin shiga gidan za ki ga an canja shi.
Kuma da yawa haka rayuwar take yi. To honorable, kin ce matan aure. Mazajen auren fa, duba da yawancin mazajen su ma yanzu ba da niyyar auren suke zuwa neman 'yan matan ba.
Shi ne tun farko za ki gane ai daga shigowan shi gidanku, ƙofar gidanku, idan mutumin kirki ne wallahi za ki sani.
Honorable, a mazaunin mu na 'yan manya kenan za mu ɗan iya gane haka da ɗan ka ɗan san duniya ko yaya. To amma a ce 'yar ƙaramar yarinya da bata wuce 16, 17, 18 ba. Ta ya za ta yi ta gane?
Wannan duk uwarta ce za ta sa ta a hanya. Uwa, ɗa yana waje tana bin sa.
Mm.
Me tana bin sa? Ba wai za ta bi shi tana bin shi ƙofar gida ba. Ta san me ɗanta yake a waje, ta san me ɗanta yake a cikin gida.
Mm.
Uwa ita ce ki take da dama da za ta ba ‘yarta wannan daman ta gane irin wannan abu. Za ki zaunar da ‘yarki ki gaya mata cewa wance akwai age ma da ya kamata ma mace ba ta tsaya da namiji ba. Ni to me, from 12 years, 13, 14, 15, 16 years, 17 years.
Ina jin ki. Eh.
A 17 years ne ma maybe kila, amma ni to me in dai ta ni ne a training ɗina, wallahi in baki kai 18 ba ma ba ki tsaya da namiji ba.
Mm.
Saboda menene? Daga wannan shekaru 13 zuwa farkon al'adanki, ko ke ne hajiya, ki yi tunani a lokacin mu a me muke, a tunaninmu a ina muke a lokacin. Zai yi wahala ka gane inda kake. Ba hankali a lokacin, ba cikakken hankali.
Mm.
Sai daga baya ne aka gane cewa ai wannan baƙi ne, wannan fari ne, wannan to a wannan lokacin da mutum yake cikin duhu, in ba uwar shi ta tsaya a kan shi ba, a ciki ne zai shiga hatsari.
Mm. Wannan kore ne.
Yanzu yawancin hatsarurrukan da mata suke shiga na an musu ciki a waje, za ki ga yarinya 15, 16, 17, 18 su ne suke da ciki.
Mm.
Waɗanda suka kai 20 something ma za ki gansu ai da ganin su munafukai ne, su suka kai kansu saboda me? Akwai hankalin a jikinsu.
A tattare da su.
Abin da ya kai su kawai yaudara ne, da kuma suna son namijin cewa shi suna son shi, za su amince mishi.
Mm. Za su iya yin komai a kan shi.
Kuma shi namijin a lokacin zai nuna musu cewa ai fa ba damuwa, ai daman zan aure ki, me zai nuna miki. Ita kuma da next za ta ga ba ta da wani uba na biyu sai shi, kuma tana ganin shi ne rayuwarta, shi ne zai yi mata komai.
Mm.
To saboda haka sai ta to sai ya sa ta je ta shiga cikin wannan hatsari.
Tsananin soyayya.
Amma duk yawanci yadda mata za su gane cewa ‘ya'yansu ko da wani yana son su a yanayinsu, in mace ta samu saurayi a waje a ran da ta dawo, kar ma ta gaya miki, in ke uwa mai hankali ne wallahi za ki gane, saboda za ki ga ta za ta shigo da wani mood daban na za ta shigo ihin da ihin to ke za ki tambaye ihin, to za ki gane cewa za ki tambayar ta kaza.
Mm. Yanayinta ya canja. Farin ciki, waƙe-waƙen soyayya. Bini-bini tana da waya ki ga ta ɗau waya.
Shi yasa aka ce fa duk abin da mutum zai yi a duniyan nan, ma'aifiyar shi ko wacce take riƙe shi ta zama uwa.
Mm.
Saboda menene? Ya zama akwai alaƙa mai kyau tsakaninki da ‘yarki mace. Haka zalika ɗanki namiji ma ya kamata akwai alaƙa na iyaye a tsakaninsu, saboda su kansu mazan ma suna son haske, suna son a kunna musu torchlight.
Sosai. Mm. Sosai. Mm.
Yawancin maza fa suna zuwa su shiga wannan hatsarin sun yi ma wata ciki, wallahi in ka tambaye su ba a san ransu ba ne.
Su dai sun faɗa ne kawai a gwaji sai kaga an yi haka. Sun je koyo sai kiga an yi haka.
Wa iyazu billahi.
Sun je koyo sai kiga an yi haka. To a haka ɗin ne ake ta kan tafiya, kuma daga nan rayuwa ta lalace.
Kuma kin ga
Kuma a lokacin da zaki ga mace ta taso, in kin ga ta canja rayuwarta kamar da wasu rashin kunya da me, ana danganta su irin wa'annan 'yan matan cewa suna son, suna zuwa suna fita da wani namiji, shi yake sa su haka.
da sanin namiji. Mm.
Saboda me? A lokacin zaki ga wata rashin kunya ta sun yi komai da komai, to duk abin da suka ga dama a duniya za su yi.
Gani suke kai ɗaya da iyayen.
Yawwa.
Eh, kamar yadda kika kawo misalin irin bad influence kamar na abokai.
Na friends.
Kika kawo misalin nuna min abokinka in gaya maka waye kai.
Maka eh kai.
To ayin kika lura yanzun ta wani ɓangaren za ki samu ƙwaƙwalwar yaran nema take ta fita iyayen. Sai ki ga yaran sun disguising waye su a gaban iyayensu.
Haka ne.
Ko shiga ne sai ki ga daga gida an yi shiga ta kamala, ta mutunci, sai an fita ki ga wata magana daban. To wani lokacin ba kya tunanin cewa su wa'annan ƙawayen da suke bibiyar su ko suke alaƙa tare da su suna ɓoye yanayinsu na waye su? Babu ta yadda za a yi a ce iyayen sun fahimta cewa wa'annan abokan ba abokan kirki ba ne?
To ya ma za a yi? Allah na tuba, da yake kowa fa da yanda yake yi wa gidan shi. Ya za a yi a matsayinki na uwa, ‘yarki ta fita ta je wani wuri ta canja kaya, ke baki sani ba, kuma ta gama abin da take ta canjo kaya.
Mm.
Shin a wannan awoyi da ta fita ina ta ce miki ta je? Biki ne? Suna ne? Gidan kakanni ne ko iyaye ta je?
Mm.
Me ya fitar da ita? Shi ne ma abun magana. Ai me ya fitar da ita? Ya kamata uwa ta san inda ‘yarta ta je, kuma ya kamata uwa ta san shiga da fita na ‘ya'yanta. Kin ga kamar yawanci yanzu a matsalar da ake samu a iyaye kamar ta ɓangaren makarantu da yara suke zuwa school.
Mm.
Iyaye ba sa bibiyan 'ya'yansu a makarantu.
Bibiya, eh.
Wata 'yar ba ta zuwa makaranta, amma idan uwa tana bibiyan 'ya'yanta tun daga makaranta, sun je eh sun je sun dawo, wataran ko mama ki shirya ki tafi makarantar 'ya'yanki.
Bagtatan. Mm.
Eh tana zuwa, a'a ba sa zuwa, a'a shi yana zuwa ba. To a nan ɗan zai fara jin tsoron cewa fa iyayena suna bibiya na. Amma yaran da ba a bibiya, za ki ga yara har a shirya party, za su tafi picnic, har iyayensu su ce wannan kaya ba shi za ki sa ba, a'a ga wanda ya kamata.
Waiyazu billahi.
Ko kuma ai na je na ga gwanjo ne na shiga, na je na ga wannan abu shine na siya na can, ko kila ma za ku ɗan yi.
Subhanallahi.
To duk yawanci iyaye su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da daman ‘ya'yansu su yi haka. Amma in iyayenka ba su ba da dama ba, wallahi ba za ka yi ba. Kuma a matsayin mu na iyaye, idan ba mu sauke ba mu tsara hakkunan ‘ya'yanmu ba, to ‘ya'yanmu za su shiga halaka. Kin ga wasu irin party ɗin nan da irin wani picnic, wasu iyaye su suke fita da ‘ya'yansu.
Mm.
Wani uba, wani uwa, za ka ga sun shirya sai su ce bari mu je ɗan gidan zoo ɗin nan ku je.
Mm. Ɗan yi kallo.
To yaro idan suna irin wannan, za ki ga cewa babu, ba zai yi abun nan ba, ba zai kai matsayi, ba zai abu mara kyau ba.
Mm. Ba zai yi abu mara kyau ko ya dinga ɓoye maka ba.
Eh, yawwa.
Eh, to honorable, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Unity TV. Unity TV. Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards, Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV. Unity TV. Unity.
Da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine ƙalubalen da rashin aure ko rashin haihuwa waɗanda ba su samu daman hakan ba suke fuskanta a cikin al'umma. To Honorable, barkanmu da dawowa.
Na barkanmu da dawowa.
Muna kan maganar fita da iyali.
Fita da
To Honorable, kamar da kika ce ya kamata a ce iyaye su dinga ɗiban 'ya'yan suna kai su su zoo hakan nan da ɗan gurin ɗan shaƙatawa. To duba da yanayin halin da ake ciki na rayuwa, wani zaki ga fa ba wadatar, wani ma bai da ma lokacin, sannan ba wadatar ɗan abin da za a ce yau an ɗauka an je an ko kuɗin mota, duba da halin da ake ciki na rayuwa yanzu.
To idan har iyaye ba su da wannan daman da za su fita da 'ya'yansu, a cikin gidanka, ba sai ka je wani guri ba, a cikin gidanka ka zauna ka ce to in Allah ya yarda wannan Asabar ko wannan Lahadi za mu ɗan yi ƙwarya-ƙwaryan walima a cikin gida.
Mm. Mm. 'Yar walima. Mm.
Waliman ma da za mu yi ta na shan gari da siga da gyaɗa.
Da siga. Allahu Akbar. Mm.
Sai ka siyo gyaɗanka ko da gwangwami ɗaya da me a zo a yi. Ai me ake cewa raha da iyali, raha da yara da mata yakan sa namiji ya samu duk abin da yake so.
Mm. Mm. Mm.
Kuma yakan sa iyaye su samu abin da suke so ma 'ya'yansu, shine ba rufi.
Mm. 'Ya'yan za su fi sakewa da su.
Ba za su rufa musu komai ba. Yau ko da ma idan 'ya'yan ne suka samu irin wannan yanayin cewa iyaye ba masu shi ba ne ba mai, amma iyaye ran a buɗe ne, idan har Allah ya sa suka samu wannan saurayi da zai ce to wance ya kamata mu fita, ita 'yar ba za ta ji tsoron gaya ma iyayenta ba. Amma duk fitar da budurwa za ta yi ba tare da sanin iyayenta ba, a nan ne ake samun matsala.
Gaskiya, gaskiya.
Amma duk fitar da ake samun matsala shine iyayen ba su san an yi fitan ba.
Ba su sani ba, ba su sani ba.
Amma idan fitan da iyaye za su sani, za ki ga akwai ɗan sauƙi.
Mm.
Yau saurayi ya zo ya ce ni ina so gobe in Allah ya yarda za mu fita da ke, za mu ɗan je wani guri mu ɗan zauna da ke, mu ɗan yi kaza kaza, mu ɗan hira da ke. In 'yar kika zo kika gaya ma iyaye, kika gaya ma mahaifiyarki ko kika gaya ma mahaifiyarki yanayin alaƙar da mahaifinki da mahaifiyarki suke, za ta iya ce mishi wane ma ya ce za su fita, za su je amma guri kaza ne. To kin ga iyayen za su iya neman yaron su ce wane eh ka zo kana son yarinya na, eh kana son ta da aure, kuma yanzu ka zo ka ce za ka fita da ita, ina za ka kai ta?
Aure ne?
A'a za mu je ɗan, a'a da ni da ku Allah ya haɗa aurenka da nawa ƴata da wanda ka zama ɗana, ka gayan gaskiya ina za ku je? A'a za mu ɗan je wani guri ne kaza kaza, so za ku fita, za ku fita da kai da ita da wane da wane za su raka ku, ku je ku dawo.
Mm. Mm.
To kun ga wannan an yi fita ta iyaye sun sani, shi ma ɗan ba zai taɓa yin wani abu ba daidai ba.
Mm.
Amma duk fitan da za a yi ba su sani ba. Kin gani akwai wani shekara da wani irin the same scenario ɗin nan ya zo gurina, shine 'yar sai na nuna mata cewa ni uwarta ce.
Mm. Mm.
Da na nuna mata cewa ni uwarta ce, na ce mata amma ni duk abin da zan miki, zan miki shi tsakana da Allah ne, amma ina son duk abin da zaki kar ki ɓoye min wani abu.
Eh. Mm.
Ai iyayenta na nan. Sai ta ce min to shikenan. Sai wani saurayi ya zo, ba ma saurayi, maƙoci ne ya zo ya nuna yana son ta.
Mm.
Sai ta zo ta har gidana ta zo ta same ni.
Ta gaya miki.
Ta ce mommy, na ce na'am, ta ce wane ya ce za mu fita da shi ranar Lahadi. Sai na zaunar da ita. Na ce za ku fita ina, wai za mu je ina? Sai na ce mata ni dai da za ki ji shawara na ko Ba na so ki je.
Mm.
Saboda menene? Saboda baki san meye manufarsa. Sai ta ce a'a ba komai wallahi, ya ce za mu je ne ya dan siya min abu ya wani abu. Sai na ce to kin gane, ki je ki gaya mishi cewa ba damuwa za ku je, amma kin gaya
Mm.
mun cewa za ku fita da shi.
Za ku ji.
Ni ma na ce musu ya faɗa miki lokacin da za ku fita ki zo ki gaya mu.
Mm. Mm.
To wallahi har yau ba su fita ba.
Ya shirya rashin gaskiya kenan.
Yauwa, har yau sai yake mata faɗan cewa me yasa za ta gaya min cewa za su fita.
Za ta faɗa miki. Ba gaskiya.
Sai ta faɗa mishi cewa saboda ta gaya min cewa duk inda zan je ko kuma wani abu ya shiga min duhu in same ni, shi yasa ta gaya min.
Za ta faɗa miki. Eh.
Sai ce mata ai ke kin ɓata tafiya.
Subhanallahi. Ba gaskiya.
Saboda kawai an gaya mun shine an ɓata tafiya.
Eh. Eh.
To kin gani duk in kin ga da mission ɗin shi.
Yana da mission kenan.
Amma kamar mu dawo baya na maganan family, namiji da mata za ku iya shirya wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryan ɗan ƙwarya-ƙwarya waliman ku na gari da ƙuli-ƙuli da miye a cikin gida, ku yi abun ku, ku yi wasa, ku yi daruwa.
Mm. Mm. 'Yar walima.
Kuma ba shi uba yakan da daman da zai zauna da 'ya'yansa. Na farko ya musu nasiha, kuma ya gaya musu cewa ni ubanku ne, duk abin da ya shiga muku dahu ku zo ku same ni ku gaya mu.
Mm. Ku same ni.
Kai ko wani namiji ya gaya muku abu kaza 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 kaza, ku zo ku gaya mu, kuma ku nemi izini na. To kun ga tafiya za ta yi kyau. Amma iyaye na farko, uwa bata san inda ɗanta yake ba, bata san inda ƴarta take ba, kai abincin safe bata ba su ba, na rana ma cikakke ba a ba 'ya'ya ba, na dare ma cikakke, baki san sabulun wankan yarki ba, baki san man shafawanta ba, ke sutura ma sai dai kiga ta ɗinka. To me za ki gaya mata?
To in babu fa, ko in baban bai kawo ba fa?
Sake in abun nufi ki yadda da magana ta.
Mm.
Ke uwa babu, shi uba bai bayar ba.
Eh, sannan kuma a ce an ga yarinya da wa'annan abubuwan.
An je yarinya da wannan abubuwa, kuma ku ba ku tambaye ta ba, ba ku tambaye ta a'a waye ya baki ba. Duk shine duk yawancin iyaye mata da maza mu muke sakewa sakacin mu shi yake kawo mana wasu abu.
Sakaci.
Amma yanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu su kyauta, muke ya zama mana amana a hannunmu tsakaninmu da Allah, ya kamata mu riƙe shi.
Mm.
Baki ji an ce duk mutumin da ya tarbiyyantar da 'ya'yansa uku 'yan mata har suka yi aure ba wani damuwa, Allah masu, kin san ko ba ƙaramin aiki ba ne.
Mm. Ya shiga aljanna. Gaskiya babba. Honorable, zan mu ɗan dawo baya.
To.
Kamar yadda kika ce ke a ra'ayinki yarinya ba za ta tsaya da saurayi ba daga shekara 12 har zuwa 17.
Ba ta tsaya ba, me zai gaya mata?
Sai ni kuma tunanina ko na kawo nawa ra'ayin. To ba kya tunanin kamar tunda shari'a ta yadda, in kika duba auren Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam da Nana Aisha, shari'a ta yadda da wannan, ba kya tunanin cewa wani lokacin sakacin iyayen mun sauka daga shoulder addini na cewa idan ka ga yarinya kafin ka tsaida ita ka zo ka nemi izini a wajen iyayen sai sun yadda sannan a ce ka fara nema, ko da a wannan ƙarancin shekarun ne?
Nasara. Ito, ni ma bari in faɗa miki cewa a wannan ƙarancin shekaru, ai yanzu ba a wannan zamani muke ba, mun san shari'a ya kawo, amma ba a wannan lokacin ba ne. Yanzu shin a cikin mutum 10 da za su zo gurin yarki, da ƙyar za ki samu mutum ɗaya ko biyu wanda za su zo gurin yarki tsakani da Allah. Yawanci za su zo don latsi ne a ƙofar gida, a ƙofar gidanki ma sai a wa yarki ciki a yanzu.
Mm.
A ƙofar gidanki.
Wa'iyyazu billahi. Wa'iyyazu billahi.
To kin gani idan har ya kai cewa idan namiji yana son yarinyanki da wannan ƙarancin shekaru 12, 13, ai hirar ba tashi bace. Hira da yarki ba tashi bace.
Ta waye?
Ta ku iyaye ne. Saboda shi idan yana da hankali da tunanin zai gaya mata magana, ita wani ansa za ta bashi. Mu ni ba ma wani ba, ni na kai shekara 10 ban san ma ni yanda zan yi hira da mutum ba. Akwai wata sista na tana aure a Kano, ita ce tafinta na. Me tafinta na? Idan an faɗa mun magana ban san ma ansan da za mu bayar ba.
Baki gane ma me ake nufi ba.
Sai in sa ta ta zo gida da gudu gudu gudu, ta zo ta sami iyayenmu ta tambaye mu ya ce kaza, sai a ce kaza ya faɗa, ku ce kaza. Haka ake hirar. To shine ni tun daga wani lokacin ɗauki system ɗin cewa to yar ma me za ta gaya masa.
To ai honorable, ba kya tunani cewa yanzu Allah shine zamanin al'amuran sun sauya?
To shi yasa da kika kawo wancan magana, ni ma na gaya miki cewa ba a wannan zamanin muke. Saboda haka yanzu idan ɗa shekara 12, 13, 14, 15, 16 ya zo neman ɗanki, to ya yi hira da ku iyayen, ya fi ya hira da ‘yar. Me ya hira?
Mm.
A kira shi ya zo, iyayensa su zo a yi magana. To kaga yarinya na ƙarama ne, ɗanku ya ce yana so, ita ma ta Mun ga ra'ayin ita ma tana son su. In za su yi hira su zo su yi a cikin gida, a falo, a ƙofar gida, a cikin gida ba a ƙofar gida ba.
Mm. Muna kallon ku. A haɗa ta da ɗan rakiya kamar yadda ake yi da.
Ai ni ba zan ma haɗa su da ɗan rakiya ba.
Eh, sa a ƙofar gida.
Ni ido.
Ai ba za ki fita ƙofar gida ki zauna ba.
Ai ba zan, ni ba na ma son hiran ƙofar gidan. Ni ba?
Mm.
Ni ba na son hiran ƙofar gida. Ɗa ya shigo cikin gida, in akwai wani space ka ba su kujeru su zauna su yi hiransu na 'yan mintuna, amma hira ya wuce awa 1, awa 2, awa 3, ai ba hira ba ne.
Me za a faɗa?
Ai me za a faɗa? Ballantana yarinyar ƙarama me zai gaya mata? Ai ba ma shi da wani magana da zai gaya mata.
Honorable, kin dawo gefen nawa kenan ai. Kin dawo tunda iyayen sun dai shiga ciki.
Eh, ba ma da wani. To idan sun shiga ciki, na yarda iyaye sun shiga ciki, amma sun shiga ciki a matsayin cewa su bashi yarinya ya fita da ita ƙofar gida yana hira da ita?
Mm. A'a. Dole dama ai sai an sa ido ai.
Ai a ƙofar gida ai wani lokacin ba ido saboda yanayin anguwa. Kai a cikin anguwa, in ma anguwar da take cikin kasuwa ne, tsakanin namiji da mace sai Allah.
Mm.
Za a ƙulla munafunci a gurin.
Mm. Sheɗan ne na ukunsu.
Ba za ki sani ba.
Allah ya shirya mana.
Ni ban amince da wannan ba kuma ban yarda da shi ba, kuma ina neman iyaye su sa ido idan 'yarsu tana da ƙaramin shekaru, kai ko babban shekaru 'yarku take da shi, ku sa ido, sai kun sa ido.
Dole sai an sa idon. Mm.
Ballantana ƙaramin shekaru. Ni yanzu idan namiji shekara 13, 14 ka zo kana son 'yata, ta ina za ka fa? Ai ka zo kawai gida, cikin gida kai hira da ni yafi kai da hira da 'yata. Saboda me ya kawo ka? Na zo to an gaisa, to shi ke je ki gaishe shi, ki gaishe, to shi kenan ku watse. Magana ta ƙare. Ai ni ba ni son kiwo sam sam, ba chance.
Honorable, mu je ɓangaren ƙalubalen da ta ɓangaren mata.
A ba chance. To.
Kin ga so tari za ki ga idan a ce rashin aihuwar daga gurin mace ne, sai ki ga dangin miji ko iyayen miji an sako kai a ce to yayi aure.
Mace ne.
Bayan yayi auren sai ki ga Allah kuma ya kawo ma ita wannan amarya rabo. Sai ki ga wulaƙanci da su rashin mutunci duka daga ɓangaren har mijin, har danginsa, har ita amaryar da aka auro. Ta yiwu ma an gama ɓata uwar gidan ko an gama nuna uwar gidan ai ita bata da wani amfanin kirki yasa ne ba za ta iya aihuwar ba, yasa ita aka auro mai haihuwar.
Shi yasa aka ce aure haƙuri. Duk matar da kika ganta a gidanta, ko tana da 'ya'ya ko bata da 'ya'ya, akwai haƙurin da ta yi sosai. Idan har wannan matsalar ta taso cewa an yi auren ba a samu haihuwar da ake, ba a samu haihuwa ba, ya kasance kuma an mijin ya samu ya kuma wani auren ya samu ƙaruwa.
Mm, mm.
The next thing, ita matar za ta fara mai da kanta maraici. Me maraici a cikin? Za ta fara gane cewa ita fa yanzu ba komai ba ne.
Eh.
Don yawancin mata samun haihuwa yakan sa su ce su wasu ne a gidan, kuma su sun riga sun ci gida.
Mm.
Amma matar da bata haihu ba kullum tana nan a matsayin baƙuwa ce.
Allah sarki.
Baƙuwa ce saboda mene? Za ta ga ita ai a kowane lokaci ma kome yakan iya ƙare mata, yau ko ya rabu da ita ma ai shi kenan, in ma bai rabu da ita ba ma ba dai wani abu. It depends da shi mijin. Shi mijin shi ne yake ɗaya daga cikin wanda ba da daman ai haka. Ni kin ga yanzu akwai wata sister na da ni ne na riƙe ta, na aurar da ita, tana Kano.
Mm.
An aurar da ita shekarar nawa bata taɓa haihuwa ba. Ni ne na aurar da ita. Amma amaryar da aka zo aka bashi a garinsu ya auro ya kawo ta, yanzu 'ya'yanta biyu.
Mm.
The next thing kawai abin da na gaya cewa ki riƙe 'ya'yan nan tsakaninki da Allah.
Mm. Ta yiwu ma ita za ta more su.
Eh, ki riƙe 'ya'yan nan tsakaninki da Allah, kar ki nuna musu komai, kar ki nuna musu wani damuwa, ki ɗauke su a matsayin 'ya'ya da ke kika haife su a cikinki. Na biyun kuma shi mijin sai bai ba da dama ba. Idan wancan amaryar ta taso za ta nuna gadara da wane da wane, zai ce a'a, kar ki yadda, wannan ita ce matata, uwar gidata da na aura, kuma ina son ta ne na aure ta, Allah bai.
Mm. Tsayayye kenan.
Kuma idan kika ce ko kin haifi kasuwa da ni, idan kika ce zaki mata wata wulaƙanci zaki, to yanzu ai abu ya bari.
Za ki wulaƙanta ta. Ƙwarai.
Yanzu ba a bata isa ba ma.
Bata isa ba. In har tana son mijin.
Bata isa ba saboda me? Ehin, bata isa ba saboda me? Ya faɗa mata cewa idan kasuwa kika haifa zaki tafi ki bar min 'ya'yan wannan in bata su ta ci gaba da ki tafi abinki. To kin ga namiji ne bai, amma duk namijin ya ba da chance a gidan shi, ya yarda cewa a wasu 'yan uwansa, wani makoci, wasu waye za su zo su ce wani har yanzu matarka bata aihu ba, ka ƙara aure, bayan ka ƙara aure kuma ka samu aihuwar, a zo ana mata wulakanci.
Mm. Ya tsaya kenan. Mm.
Namijin shi ya bari.
Haka ne.
Wallahi in namiji bai bari ba har danginsa babu wanda isa, saboda zamansa take, ko ba haka ba, shi ya aje ta take zamansa.
Gaskiya. Mm.
Abun nan kuma wani lokacin idan aka yi haka kaga wani ya samu, wani lokaci kuma gorin sai Allah ya kawo.
Sai Allah ya kawo.
A gorin sai kaga idan ka daranta wani wata mai dogon zango, sai kiga wata kuma mai kurkusa, sai kaga Allah shi dai kawai mu Allah Subhanahu Wata'ala ya taimaki kowa da kowa, ya ba da kowa yanda zai samu sauƙin rayuwa.
Eh, dogon rabo. Eh, rabon na nesa. Mai albarka. Amin.
Shi yasa aure da kike ganin ta da tafiyar rayuwa ba wai kuɗi ba ne tsaba wacce za ta ajiye ta, a'a, shi arziki na Allah wata riga ce da Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake rataya wa mutum.
Ki sa wa mutum.
Ko kana da shi ko baki da shi ko kina da ya, sai Allah ya baki wani internal peace wanda zaki ci gaba da rayuwarki ba tare da kin samu matsala ba.
Sai a dinga maka kallon sutura. To honorable, mu duba ta ɓangaren shi namijin da in shi baya haihuwar. Akwai wani group da muke ciki, wata ta taɓa turo da post hakan nan don Allah a bata shawara.
Shawara.
Shekarar su 12 da mijin.
Da mijin.
Allah bai kawo rabo ba, suka je asibiti sai aka ce wannan mijin ne mai matsala.
Matsala.
To kuma ta ce gaskiya a rayuwarta kyautatawa ko mai ‘ya'ya albarka ba abin da baya mata, gashi Allah ya jarabce shi da masifar santa. Sai take neman shawara, ta ce ita gaskiya a ra'ayinta tana so a ce yau ta ga abin da ta haifa.
Da ta haifa.
Amma dan Allah a bata shawara me ya kamata ta yi.
Ta yi.
Tana so ta haihu kuma tana tausayin mijin nan. Sai kowace ta dinga ba da nata shawara, wannan su ce ki yi haƙuri, ta yi ma ba lallai ki samu haihuwar a wani gidan ba, koko ba lallai ki samu mijin da zai baki kulawan ba ko kin haihu.
Kulawan da ke sa su.
Wasu su ce ki fita ki aihu, ai ƴaƴa rahama ne, zance dai kala kala. Wani kira zaki wa
To ni kiran da zan yi ma wannan irin ɓangaren da namijin da baya haihuwa shine total ƙwayar halittan ne bayi da shi, ko kuma akwai ƙwayan halittan, yanayin tahowan ‘ya'yan ƙwayoyin halittan ne zuwa bututun haihuwan shi har ‘ya'yan su samu su.
haihuwa? Asali yana da irin low sperm count ɗin nan, ƙwayan halittarsa ba su da ƙarfi da za su producing yaro.
Okay. To, ka gani duk irin haka akan iya samu a ɓangare na likitoci. Yanzu an riga an ci gaba a duniya.
An ci gaba.
Idan har wa'annan matsalar shine da wannan matsalar, za su je asibiti. Akwai
Kuma bare da wadata.
maganin da ake bayarwa wanda zai iya boosting wannan abu. Idan ma ba zai iya, in ya ba boosting ba zai iya producing abin da ake so ba. Za su iya zuwa IVF din, za a iya mishi duk abin da za a yi mishi su yi, in dai suna son junansu kuma suna so ne tsakani da Allah kuma suna zama ne na peace, za su iya dan su samu peace da zaman lafiya a cikin gidansu da matan shi. Shi namijin da an har aka gwada shi aka ga cewa shi ƙwayoyin halittansa akwai amma ba su da ƙarfi ne, za su iya bincikawa cewa idan ba su da ƙarfi amma za su iya ba da ɗa.
Ba su da ƙarfi.
In za su iya ba da ɗa, wallahi an ci gaba a duniya. Kuma duk wa'annan abubuwan da kike ganin Turawa suke yi da shauransu, wallahi duk a cikin Alkur'ani suka same shi. Babu wani inda ake samun ilimi irin Alkur'ani. Yau mutum ko da kana cikin matsala ne ka ɗauki Alkur'ani ka karanta shi, wallahi sai ka samu sauƙi.
Ashifa.
Kuma ina mai tabbatar miki cewa Allah Subhanahu Wata'ala ya halicci Alkur'ani da ya zama mana wani constitution ɗinmu. Idan muka bi shi za mu samu shi shin aihuwan da koma mai ai yana cikin halittan ɗan adam ma, farkon halittan ɗan adam ai yana nan a cikin Alkur'ani. Shi Ubangiji ya riga ya tsara mana komai.
Komai rayuwanmu.
Shi yasa idan mutum a rayuwar shi ta duniya ka shiga wani matsatsi, ka koma ma Alkur'ani. A cikin Alkur'ani za ka samu warakarka.
Waraka.
Kin ga Alkur'ani dai wani zai iya karantawa da Arabic, akwai shi a English language, akwai shi a kai duk yaren duniya yanzu an buga Alkur'ani da shi. Yarenka da kake ji ba dole sai da Larabci ba, je ka nemi wannan Alkur'ani mai wannan yaren ka karanta shi, zaka samu abin da kake so.
To, honorable, ba kya tunanin cewa tunda a haruffan Alƙur'anin na Larabcin akwai babu a cikin wasu yarurrukan, tunda kin ga idan har harafi kaza za ka faɗa a Alƙur'ani ka zo ka faɗa da yarenka ya zo wani abu daban, baka canja
In ba wai ba zai canja ba, ai shi yanzu ai akwai an buga Alkur'ani ai. Kin ga akwai na Hausa, akwai na Turanci. Idan baka jin Larabci, ka je ka nemi Alkur'ani da aka yi bugunsa da na Turanci. Saboda menene? Ai ko yanzu a gidan TV za ki ga ana nuna ana karantawa da Larabci, amma ana nuna muku shi Ana nuna muku shi da yare, da Turanci, da Hausa, za ka iya karantawa wannan, za ka samu mafita.
da yare. Mm.
Ai shi Alkur'ani in dai an buga shi kuma cikakken Alkur'ani ne, ko Alkur'ani wanda ya kira su, babu harafi ɗaya ko kuma aya da wani wasali da za a cire mishi, sai dai kawai yanayin kalma ne kawai za ta iya canja kalmar ka kai, amma ba kalmar Alkur'ani ba.
Mm. Mm. To na ba kya tunanin mutum gara ya je ko yaya ya ɗan iya karatu da zai karanta Alƙur'anin da Larabcin?
No. Ito ana yi to, amma wasu sun taso, kin ga wani a rayuwar shi ta duniya bai jin Larabcin nan fa. Yanzu ne fa a yanzu, amma a irin wasu daga cikin shekarunmu waɗanda muka yi makaranta na baya ba kowa ne yake jin.
Mm.
Yanzu 'ya'yanmu ne ma suke koya mana Larabci. 'Ya'yanmu su suke yin an faɗa abu da Larabci zaka ce wane me aka faɗa, saboda yanzu makarantun daga ƙanana ake fara koya musu har su taso, kafin su kai age sun ji shi.
Mm.
To kin gani, ni dai abin da nake gani nake ba da shawarar ma namiji ko mace, idan Allah ya sa ba su samu aihuwa ba, su je asibiti.
Mm.
Idan suka je asibiti kuma a yi musu duk gwaje-gwajen da ya kamata a musu, a gane waye da matsala.
Da ya kamata.
Kin ga yawancin rashin aihuwa an fi dangana shi da mata, sai ki ga mace ita ne neman magani, ita ne asibiti, ita ne me, ita ne me, amma ba a san namijin shi ne ba.
Mace, eh.
Za ta gama wahalhalinta na duniya ba ta samu cikin nan ba. Kuma wani namiji shi mai fahimta ne. Kin ga akwai namijin da shi ba ruwan shi da mace ta gaya mishi wani magana, ko kuma ba ruwan shi da ya ɗauki shawarar mace, ba ruwan shi da mace su yi wani mu'amala da shi da ita, shi dai ko ya aure ta ba sakewa.
Mm. Ba wani sakewa.
Kin ga namijin da yake da sakewa zai saurari mace, zai ji cewa to wane mu je asibiti kaza kaza.
Ba kyakkyawar alaƙa.
Wani ma namijin da kai zai ce to wance tunda ke kin yi magani bai ba, mu je asibiti ni ma a je a gwada ni a ga ko ni ne nake da damuwa.
Mm.
Idan ni ne nake da damuwa sai mu nemi magani gaba ɗaya.
Mm.
To masu yi domin Allah kenan, amma ba wanda suke auren fashion cewa ai kayi aure ne kawai kwana ɗaya kwana biyu ba a samu abin da ake so ba a rabu, ba shi ba ne. Idan dai har Allah ya sa wannan abin ya zo musu a yaniyarsu cewa an yi auren ba a samu aihuwa ba, su je asibiti su biyu, a je a gwada su, a ba su shawarwari, a ba su magunguna. In suna da halin yadda za su yi sai su yi. Idan kuma kadarar su kwata-kwata ba na aihuwa ba ne sai su bar ma Allah.
Mm.
Idan daga namiji ne ya ga yana da buƙatar shi ne da damuwa, in ya ga yana da buƙatar su rabu zai iya rabuwa, zai je nemi mace daidai da shi wacce ita ma ba ta aihuwa, su je su ci gaba da rayuwar shi.
Su rabu.
Idan kuma matar ta yarda, yawancin matan sun fi yarda da kadaran haƙuri.
Mm.
Yakan yi wahala mace ta ce wai dan miji bata taɓa aihuwa ba, baya aihuwa ta rabu da shi.
Mijin bai aihu, baya aihuwa ta bar gida.
Yana kan wahala. Sukan iya haƙuri da wannan yanayin, amma maza yawanci idan haka ya faru akwai yanayin da zaki ga an juya wa mace cewa especially an ya samu mai aihuwa tana aihuwa, dole ne sai kin ga bambanci ko da a sabulun wanka ne.
Sosai.
Mm.
Honorable, kamar yadda kika yi magana, idan har an tabbatar cewa ba a haihuwa ko da wata larura, ba kya ganin rashin sirri shi ma yana iya kawo wa'annan matsalolin da daga mijin da danginsa da ita amaryar da aka auro? Tunda kin ga idan har aka gano ba za a aihun ba, an je asibiti, ya kamata a ce an bar zancen su ya su su biyan sai asibitin da suka sani, kin gane, gudun kar a zo a yayaɗa dangin miji ko dangin mata ko ita amaryar da za a auro maganganun su escalating.
Mm. Mm. Maganganu. Mm. To ai shi yasa aka ce aure sirri ne. Duk duniya babu wanda ya fi ma'aurata sirri. Akwai sirrin mijinki da ba za ki taɓa gaya ma wani a duniya ba. Akwai sirrin mata da wani namijin da ba zai iya taɓa. To amma idan aka samu rashin dace,
Mm.
mata yanayin mijinta da sirrinsa za ta faɗa. Haka zalika namiji ma zai je ya faɗa. Kin ga yawancin haka akan iya samun maza ko mata da suke irin wannan hirar a ce especially a ƙawaye ko dai a wani guri ne su samu sake, ai ni ai mijina ni kaza ne, ai mijina kaza ne.
Mm. Mm. Mm.
Wata kuma namiji ne zai ce kai da Allah, eh kai da Allah, da Allah bata sai kyan banza kawai bata iya komai ba kaza, something like that ne.
Ko a majalisa ai. Mm.
To duk irin shi ma yana kawo haka akan maganan sirru.
Mm.
Sirri dai shine fiye da komai.
A gurguje, wane jan hankali zaki wa wa'annan mutane da suke fuskantar wannan ƙalubale na rashin aure ko rashin haihuwa? Wace shawara zaki ba su?
To ni dai shawarar da zan ba ta ɓangaren rashin aure shine Mutum ya ji ya yi haƙuri kuma ya karɓi kadarar Ubangiji, wanda daga lokacin da Allah ya kawo miki miji, idan ko mace ne ko namiji wanda Allah ya kawo mishi, ya yi ƙoƙari ya yi auren akan lokacin da ya kamata.
Mm.
Kuma da rashin aihuwa shine na farko, shawaran da zan bayar shine ma'aurata idan ba su samu aihuwa a gidan aurensu ba, su yi ƙoƙarin tafiya kawai su je asibiti. Idan aka gwada su dukansu ba su da matsala, su yi haƙuri zuwa ɗan wani lokaci. Idan bai yiwu ba, suna da halin yin IVF ɗinsu, su je su yi IVF su. Dan yanzu an riga an ci gaba a duniya.
Mm. Eh, to me zaki ce akan addu'a?
Yawa. To.
Tunda wani lokacin zaki ga rashin yin addu'ar ko su istikharan nan, idan ka ga mace ko in kika ga namiji, ku zauna ku yi ko rayuwarku ta inganta, Allah ya muku zaɓi irin nashi. Sai kiga ba a yi.
To ai daman shi ai shi kanshi rayuwa da kike ganin ta, addu'a shine fiye da komai. Dan addu'a usaiful mu'minin, shi addu'a, ai addu'a ita ce take riƙe da duniyar ma a yanzu.
Mm. Takobin
Ai addu'a da kike ganin take riƙe da duniyar yanzu, in banda addu'a wasu daga cikin mutane, wallahi da duniyar ma bata zauna ba.
gaskiya.
Saboda menene? Saboda idan har kika riƙe addu'a ke kanki, idan kin yi addu'an Allah ya karɓa, ba sai kin tashi a gurin ba za ki san Allah ya karɓa miki addu'a, saboda yanayin ki zaki ji ta canja a wannan lokaci.
Mm. To honorable, na maka ka ƙarshen shirin. Da fatan idan mun sake kiran ki zaki leƙo. To masu kallon mu da sauraron mu, na muka kawo ƙarshen shirin, a madadin ni Saratu na gabatar muku da shirin da gidan Unity TV, muke cewa mu haɗu a gaba idan Allah ya kai mu.
Ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a.
Ma'assalama.